Tasha Hausa Bakwai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Haruna Akarhaɗa daga birnin Kanon Dabo, tarayyar Najeriya. A wannan cikin shiri namu na Muleka Mu Gano, yau a shirin namu ya zagaya birnin Kano ne dangane da jin ra'ayin mutane abin da ya shafi a yunkurin ƙungiyar ƙwadago wanda za ta tafi yajin aiki gobe idan ba a daidaita da gwamnatin tarayya dangane da halin da ake ciki ba. A wannan ne sa ita tasha Hausa Bakwai ta zagaya birnin Kano don jin ra'ayin 'yan kasuwa da mutanen gari, a musamman na ƙasa, wantan da an ce a tanadi kayan abinci, to wannan ne abin da musamman a yake damun talaka ci da sha a kodayaushe a rayuwarsa. To wannan ne sa ita Hausa Bakwai tashar da kanta ta zagaya birnin Kano domin jin ra'ayin mutane dangane da halin da ake ci da kuma ya suka kalli a wannan abu. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu sada ku da al'umma ku ji ra'ayoyinsu dangane da wannan hali da ake ciki dangane da tafiya yajin aiki a Najeriya. Sai dai mu ce a sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ambassador Ibrahim Bala Aboki, National Coordinator na Project Rescue Nigeria. A hakika strike da aka yi kira ake cewa za a fara gobe. To, hakika ni dai zan yi kira ga ainihin su 'yan Labour da a duba wannan abin da idon basira, cewa su yi haƙuri, su yadda da ƙudurori da kuma tsare-tsaren da gwamnati take zuwa da shi, domin wannan gwamnati sabuwar gwamnati ce kuma ta zo da abubuwa na alkhairi da dama a ƙasar nan. So ya kamata mu ba su dama mu ga ya za su tabbatar da wannan alkhairan da suka zo mana da shi tsakanin shi mai girma shugaban ƙasa a Bola Ahmed Tinubu da ainihin mataimakinsa a Sanato Kashim Shettima. To ya kamata mu ba su wannan damar. Sannan ina kira ga 'yan Najeriya a cewa su jajirce, su ƙara haƙuri a cikin haƙurinsu, kuma shi mai haƙuri Allah yana tare da shi, kuma haƙuri baya ƙarewa. Waɗannan bayan Allah mu ba su dama 'yan Najeriya, in muka ba su dama, in Allah ya so ya yarda, za mu ga alkhairin da zai biyo baya, domin kuwa ba kaman a ce ka cire subsidy ne da kuma ga baya ana shan wahala a ce babu wani alkhairi da zai biyo baya ba. In ku kula da tsare-tsaren nan gabaki ɗaya ma sai kasance an tura shi ɗungurungum ƙarƙashin ofishin mataimakin shugaban ƙasa, wanda ana nan ana ta faɗi tashi, ba ta bacci, ba sa ba dare ba rana, kullum tunanin yaya za a yi talaka ya samu maslaha, ya samu hanya ake. Don haka mu ba su dama, lokaci bai kai na mu fara cewa muna musu bori ba.
Yadda ba babu yadda za a yi a ci gaba da mulkan mu a haka. Rashin nuna kulawan mu akai yasa suke samun suke ci gaba da wannan.
Kana ganin yanzu ita ƙungiyar ƙwadago za ku ba da haɗin kai wajen gudanar da wannan yajin aiki da zanga-zanga cikin lumana?
Sosai sosai kam, sai da ƙarfin mu ya ƙare insha.
To wani kira kake musamman ga matasa a yi abin cikin kwanciyar hankali, kada a sami a sace-sace kamar yadda wasu suka saba yi?
Eto, abin da ya kamata matasa mu tsaya mu kawai, abin da ya kai mu kawai shi ya kamata mu, ba wai da zuciya ɗaya, kuma mu tsaya akan lallai fa a yi mana adalci. Wannan shine abin da ya kamata a ce.
Da damar matasa.
Musamman muna ba ta haɗin kai 100%. Amma babban matsalar da wasu mu daga ciki suke ganin ƙalubale a kai, za mu ga daga ƙarshe an kira su tsakaninsu da gwamnati ta tsara su, sun manta da abin da muke ciki. Sai su yarda da yarjejeniyar da aka yi musu ba tare da yarjewar mu. Amma magana ta gaskiya, in dai har za mu fita daga cikin wannan yanayin da muke ciki na tsadar rayuwa, gaskiya muna ba da goyon baya 100%. Mun san cewa abincin mu yana wajen Ubangiji, amma shugabanninmu su ne a haƙƙu su kula da rayuwa.
Gaskiya wannan abu ne mai kyau har in za a yi akan zuciya ɗaya, ba zuciya irin ta 'yan Najeriya ba. Har in za a kan zuciya ɗaya a yi abu mai kyau, wannan abu ne mai kyau wanda to ina ganin kamar ana neman wa talaka sauƙi.
To me yasa dangane da wannan?
To, ra'ayina a nan, idan dai ana ganin cewa ainihin wannan al'amari za a samu nasarar yi, to ya kamata a je shi a yin, tunda ita yanzu dai gwamnati shugaban ƙasa ya ce ba zai koma baya ba akan abin da ya riga ya faɗa. Su kuma 'yan ƙodago na ji sanarwarsu, su kuma sun ce wannan al'amari ba gudu ba ja da baya. To ya kamata ita gwamnati ta yi wani abu akan wannan al'amari, dalili saboda jama'a suna cikin wani hali. Tattalin arzikin nan ya zama wani iri, tallafin nan ya kamata a mai da shi tunda jama'a suna cikin wani hali, dalili tunda idan ka ce abin da za a yi 8,000 takwas, mai 8,000 za ta yi maka.
Gaskiya wannan magana ta yajin aiki da aka ce ƙungiyar ƙwadago ta nema gobe a je a yi, ni a ra'ayina shine idan har za a iya samun biyan buƙatar da ake nema ana da yaƙini a kai, to abu ne mai kyau a je a yi don a ga an sama wa al'umma 'yanci, an sama wa al'umma wato mafita. Amma matsalar Najeriya shine sau da yawa ana kiran a je a yi yajin aiki, Sai mu samu labarin cewa su wannan 'yan ƙungiyar ƙwadagon su ma haɗin baki suke da sa da gwamnati. Za su zagaye su manyan wanda su ba su san abin da ake ciki, musamman wahalar da ake fama da ita ba, su kuma su tura mu talakawa su je mu yajin aiki.
Magana
A zahirin gaskiya, wannan yaji da za a tafi na ƙwadago da suka ce a zo a tafi, matuƙar za a samu abin da ake buƙata a kansa, in dai za a samu abin da ake so, to gaskiya ina goyon bayan a tafi da a tafi. Amma matuƙar ba za a samu abin da ake buƙata ba, kaga idan an tafi za a ƙara samun wata wahala a cikin abin kuma.
To godiya muke.
Ni dai gaskiya a ra'ayina fisabilillahi ban goyi bayan wannan al'amari ba, saboda talakawa suna cikin matsanancin hali yadda ya kamata. Akwai marasa ƙarfi, a hakan ma yanzu akwai waɗanda suke kwana da yunwa, ba sa samun abin da suke ci. Yanzu idan aka ce
To yanzu kana goyon bayan cewa ƙwadago ta tafi yajin aiki domin sama mutane 'yancin su?
idan ta tafi ma, gaskiya tsakani da Allah ba labari ba abun gaskiya akwai abun tausayawa a cikin al'amarin. Ko ba haka ba?
Wanda kuke wannan gari.
To a ra'ayina fi sabilillahi da ƙungiyar ƙwadago da gwamnati ta dubi halin da mutane suke ciki. Kowa zai yi yayi don Allah. Duk mutumin da ya kawo kokensa yana so a goge mar hawaye. Matsayina na ɗan kasuwa, halin da ake ciki da transport yanzu da ake fama da shi a ƙasa, da kasuwanci da ya taɓarɓare mana, ka kasa kaya baka sayar ba, ka je ka siyo kana so ka koma kasuwa baka sayar ba, halin da za ka koma kasuwa kana ta kayi nan kayi nan kayi nan.
Yanzu dai kuna goyon bayan a yi wannan yunƙurin domin samar da kai 'yanci.
To muna ƙoƙari a yi wannan yunƙuri in dai za ta yi don Allah, da abin da za a yi shi don Allah kamata ya yi jama'a su fito a goya baya a yi lafiya a rabu lafiya.
To jama'a masu kallo, kun ga dai yadda shiri ya kasance da kuma yadda 'yan Najeriya suka bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan yajin aiki da idan ba a daidaita da gwamnatin tarayya ba dangane da tsare-tsaren ita ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya, za a tafi yajin aikin nan wanda shine a gobe za a tafi insha Allahu. Wanda ana muna fatan dai a samu a daidaita yadda kowa zai samu sauƙi, musamman 'yan Najeriya da kuma mutanen ƙasa, da su kansu gwamnati su samu damar yi wa al'umma aiki cikin kwanciyar hankali. A wannan shiri sai a tare mu a na gaba insha Allahu. A madadin Haruna Akaraɗa, sai dai in ce a ci gaba da kallon Hausa Bakwai TV, a tauraruwar al'umma.